Ko a farkon shafi na 16, ƙarshen bayani dangane da auren Nana Saudat da ma'aikin Allah Alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi har kuma zuwa ga rasuwarta, wadda a yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a shafi na 16 ɗin da insha Allah akan hadisi na 7 a cikin jerin hadisan wannan littafi na 40 hadithan fi manaqib ummahatil mu'minin radiyallahu anhunna. Alhadithul waridatu fi manaqib ummil mu'minina, wani hadisi ne, hadisai takaitattu da suke yin bayani akan darajoji na uwar muminai Saudat binti Zam'a radiyallahu anha. Alhadithu sabi, hadisi na 7, an Aisha radiyallahu anha. An samu hadisin ne daga Nana Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. To a saurara da Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Nana Aisha ta ce, qalat, ta ce, lamma tufiyat Khadijatu radiyallahu anha, lokacin da Nana Khadija ta rasu, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Qalat Khawlat bintu Hakim ibn Umayya ibn al-Awqas imra'atu Uthmana bin Maz'un radiyallahu anhu. Watan bayan mutuwar Nana Khadija, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, akwai Khawlatu yar gidan Hakim ibn Umayya ibn al-Awqas imra'atu Uthmana, matar Uthman bin Maz'un dan Maz'un radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Wa dhalika bi Makka, haka ya faru ne a garin Makka. Wannan Khawlatun ta ce, ai Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ai a nan ana nufin ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, ala tazawwaj, ba za ka yi aure ba? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man, wa zan aura? Watan ashe in mutumin kirki matarsa ta rasu, akan kwadaitar da shi akan yi aure, saboda aure yana daga cikin cikar kamalar dan adam, yana daga cikin cikar kamalar dukkan wani mutumin kirki. Sai wannan bayar Allah ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara, ta ce ya Rasulullah, ba za ka yi aure ba? Shi kuma sai ya ce, wa man, to wa zan aura? Jama'a kun gane? Qalat, sai ita wannan Khawlat ta ce, in shi ita bikira, in ka so ka auri budurwa wadda ba ta taba aure ba, wa in shi ita thayyiban, in kuma ka ga dama ka auri bazawara. Ta ka mai maganganun mata guda nawa kenan? Biyu. In ya ga dama ya auri budurwa, in ya ga dama ya auri bazawara. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man al-bikru, to wace ce wannan budurwar da zan aura, wace ce ita? Na'am, qalat, sai ta ce, ibnatu ahabbi khalqillahi ilayka Aishatu bintu Abi Bakr radiyallahu anhu. Ta ce budurwar da nake nufi ka aura ita ce yar wanda ka fi so a cikin halittun Allah gaba ɗaya, Aisha yar gidan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Watan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutanen duniya ya fi son Abubakar kenan sama da kowa. Dan ga abinda wannan baiwar Allah ta ce masa, yar gidan wadda ka fi so a cikin dukkan halittun Allah. Da manzon Allah ya fi son wani sama da shi sai ya ce a'a, ai na fi son wani sama da shi. Kun gane? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ce mata komai ba. Na'am. Na'am, qala, sai ya ce mata, wa man thayyibu, wace ce kuma bazawarar? Qalat, sai ta ce, Saudatu bintu Zam'a bin Qais. Ta ce bazawarar da nake nufi kawura ita ce Sauda Zam'a dan Qais. Ta ce qad amanat bika, haƙiƙa wannan Saudar ɗin fa ta yi imani da kai. Kun gane? Wata ba'atka alama anta alai, sannan kuma ta yi maka mubaya'a akan abin da kake kai. Menene abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kai? Shine musulunci.
Ma'ana da ta kawo masa cewar bazawara, sai ta kawo dalilai guda biyu. Dalilin farko ta ce ta yi imani da kai, sannan kuma ita mai biyayya ce akan abin da kake kai, shine addinin musulunci. Jama'a ko kun gane? Ta. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fazhabi fazkurihima. Allahu akbar. Ki je ki gaya musu cewar to ina son su. Ta kawo annabi shawara, ta ce ya Rasulullahi, ka auri budurwa ko ka auri bazawara? Ce wace ce budurwa? Ta ce Nana Aisha. Wace ce bazawara? Ta ce Saudat. Sai ce to ki je ki gaya musu ina son su. Allahu akbar. Ta me zai faru? Lokacin da ya ce ki je ki gaya musu, faja'at, sai ta tafi. Fadakalat baita Abi Bakar, sai ta shiga gidan Sayyidina Abubakar. Faqalat, sai ta ce ya Ababakar, ya kai Abubakar, ma za adakalallahu alayka min khairin wa baraka, shin ka san abin da yake tafi a gare ka na alkhairi da kuma albarka? Ta ce arsalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya aiko ni, aqtubu alaihi Aisha, in nema masa auren Nana Aisha. Allahu akbar. Watan kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son yar gidan wani, alkhairi ne wa wannan gidan kuma albarka ce ga wannan gidan. Lokacin da ta shigo, abin da ta fare wa baban wannan yarinyar albishir da shi shine, ka san abin da yake tafa gare ka na alkhairi? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni in nema masa auren yakka na Aisha. Qala, sai sayyidina Abubakar ya ji daɗi ya ce id'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to kira mun manzon Allah tsira da aminci su tabbata a kare shi. Fada'atu, sai ta kirawo shi. Faja'a, kuma sai annabin ya zo. Fa an kahu, sai aka aura masa Nana Aisha. Allahu akbar. To game da Saudat da Nana Aisha akwai maganganu kamar guda biyu. Waɗansu suna ganin wace ce aka riga ɗaura auren, Aisha ce ko kuma Saudat ce? So amma dai dan a takaita ka ce Aisha aka fara ɗaura auren, amma tarewa da kuma Saudat aka fara tarewa, saboda an yi auren Nana Aisha tana ƴar ƙarama. Kun gane? Ita ko daman waccan bazawara ce. Da haka an tambaye ka wa aka riga ɗaura auren, ka ce Nana Aisha. Wa aka riga tare ita, ka ce Saudat. Jama'a ko kun gane? Kenan mutum yana iya aurar mace ɗaya biyu rana ɗaya kenan. To rana ɗaya aka ɗaura auren ba mu sani ba, a nan dai ba a kawo ba. So amma dai abin nufi ya halasta mutum ya auri mace biyu rana ɗaya, ya halasta ya auri mace uku rana ɗaya, ya halasta ya haɗa duka huɗu rana ɗaya. To idan mutum ya auri mace huɗu rana ɗaya, ko mace biyu ko mace uku, ina maganar mukami yake na uwar gida da amarya? Ina first lady, ina last lady? Eh, Allah ka samu dace. To in kai aure rana ɗaya ka auri mata guda biyu ko uku ko mariya ne, in ka ce waccan aka fara ɗaura aurenta ita ce uwar gida, to kowace za ta so a ce ita aka fara ɗaura aurenta. In ka ce wanda aka riga shigar da ita ita ce uwar gida, kowace za ta yi fatan a fara shigar da ita. Wani ɗan ƙaramin kwarekwaren rikici ne zai faru, saboda dole dai sai an ɗaura auren ɗaya za a yi na ɗaya, ko da a guri ɗaya za a ɗaura. To duk wanda ka fara zaɓa ka ɗaura auren ta, sai ta ce to ita ya fi so kenan, shi yasa. Ko kun gane me nake nufi? To magana uwar gida da amarya duka babu ita. Magana uwar gida da amarya al'ada ce. A addini kawai mace mace ce, ta farko mata, ta biyu mata, ta uku mata, ta huɗu mata, dukan su sunan su mata. Ba uwar gida ba amarya, ba wani mukami ba ne na daban. In mukami ne ya kamata a ce duk uwar gida tana da albashi nata na kasantuwar ta uwar gida. Ko kun gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Su da haka da ya halasta a iya yin auren rana ɗaya. Na'am, wa hiya yawma idhin ibnatu 7 sinina. An yi auren Nana Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yar shekara nawa? 7. Akhrajahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi Mustadrak a mujalladi na 2 shafi na 171. To wa qala hadha hadithun sahihun, wannan hadithin hadisi ne ingantacce ala sharɗin Muslim, a bisa sharaɗin da Muslim yake rawato hadisi, duka wannan hadisin ya cika. Walam yukharrijahu, sai dai shi kuma bai fitar da shi a cikin littafin sa ba. Amma duk sharuɗan da Muslim zai karɓi hadisi To wannan hadisin ya cika, to kuma amma ba a samu ya rawaito shi ba. Dan haka hadisin ingantacce ne. Jama'a, ko kun gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Alhadithu thamin, hadisi na takwas, nan ma dai an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. To wani shari kafin a wuce can za ku ji ai ana bayani akan falalar Saudat ko? To amma kuma sai ka aka kawo labarin kusan na Aisha fi yawa a cikin hadisin. A'a, abin kawai da zaka tsinta na daga falalarta ita Saudat a cikin waɗannan hadisan abu guda biyu ne. Cewar ta yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan falala ce. Sannan tana yi wa manzon Allah da'a akan abin da Allah ya aiko shi da shi. Kun gane kuwa? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan hadisi na takwas, an Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo shi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce, qalat, ta ce, ma ra'aitu imra'atan ahabba ilayya an akuna fi mislaqiha min Saudata binti Zam'a. Ta ce ban ga wata mace ba da nake tsantsar ƙaunar in ga na shiga cikin lamuranta ba kamar Saudat ‘yar Zam'a. Ma'ana tana da daɗin mu'amala kenan. Sai ta ce ban ga wata mace daga cikin mata ba da nake so in ga na jibinci al'amarinta. Za ku ga mislahiha ɗin nan ya je ya yi lamba a can, ya yi maka bayanin abin da ake nufi da shi. A taƙaice mace ce wadda take, ta ce bata ga macen da take jin daɗin ta jibinci lamarinta ba kamar ita. Na'am, min imra'atin fiha hiddatun, sama da macen da take da kaifin tunani. Watan hiddanan kaifin tunani, tana da kaifin basira, wayayya ce sosai Saudat. Ta ce ban ga wata mace da nake so in jibinci al'amuranta ba kamar Sauda, saboda kaifin basira da Allah Maɗaukakin sarki ya mata. Kaifin basirarta shine abin da ya sababar da har ta sadaukar da kwananta wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Saboda a hankalce ta fahimci annabi yana so ya karkata gurin na wa amarya. Kuma adalci jama'a irin na manzon Allah, sai yasa annabi kaza duk duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa khairukum khairukum li ahli, wanda yafi kowa a cikin ku shi ne wanda yafi kowa kyautawa iyalan shi. Sai annabi ya ce ni ɗin nan kuma ni nafi kowa kyautawa iyalaina. A shari'a ta musulunci Qur'ani ya gaya mana shi annabi ba a bashi umarni ba a wajabta masa ya raba kwanaki ba. In ya ga dama ya tare a can gidan kullum a can gidan sai ba abin da Allah zai tambaye shi. Amma saboda adalci irin na annabi sai yake rabawa domin mu din mu zama abin koyi da gare shi. Akwai ababe da yawa wanda an halasta masa, mu kuma an haramta mana. Kama akwai ababe da yawa wanda shi kuma an haramta masa, mu kuma an halasta mana shi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ta ce matar tana da kaifin basira. Na'am, ta ce qalat, ta ce falamma kabirat, lokacin da ta girma, ma'ana ta dattijan, ta zama dattijuwa ita Saudat, ja'alat yawmaha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li Aisha. Allahu akbar. Sai ta sadaukar da kwananta ga Nana Aisha, ta ce ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwana na dirran kwana na ka kwana a gidan Nana Aisha. Watan ta ga ta riga ta girma, a Nana Aisha kuma ƴar karama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kwaɗayin ya je ɓangaren Nana Aisha saboda adalci irin nashi, kuma dole yake haƙuri da ita. Sai ta ce ta sadaukar da kwananta ga Nana Aisha. Kaga wannan kankaro kima kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wato idan ka ga ana neman amma juyin mulki, tun kafin amma sai ka yi resign. Ko gane me nake nufi? Da kaga ana cewa za mu tsigewa ne, duk yadda aka yi sai mun tsige shi, to sai kai sauri sai ka ɗauko takarda kafin a tsige ka, sai ka rubuta resignation letter. Idan kai resigning da kanka ya fi a ce tsige ka aka yi. Kun gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ta sadaukar da kwananta ga Nana Aisha. Qalat, ta ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, qad ja'altu yawmi minka li Aisha, na sadaukar ma da kwana na ga Nana Aisha. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqsimu li Aishata yawmaini, yawmaha wa yawma Sauda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba kwanakin nan nashi gaba ɗaya ga Aisha, da ranar kwananta da ranar kwanan Nana Aisha, duka sai kwana a ɗakin Nana Aisha. Saboda waccan Saudat ɗin, saboda ita wannan Saudat ɗin ta ce ta yafe masa. Menene dalili? Za mu ɗan ji kaɗan. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, ma Muslim ne ya rawaito wannan hadisi a mujalladi na 2, a hadisi na 1800 ko da 80. Na'am. Ok, a shafi ne kai, a hadisi na 1463. Na'am. Alhadisu tasi, hadisi na tara.
An Ibn Abbasin radiyallahu anhu qala, an karɓo hadithin an same shi daga Ibn Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce kashiyat Saudatu ay yudallika annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan abin da yasa Saudat ta ce ta sallama kwananta wa Nana Aisha, tana jin tsoron kada annabi ya sake ta ne. Allahu akbar. Faqalat, abin da ta ce shine la tudalliqni amsikni. Abinda ta ce manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, dan Allah kar ka sake ni, ka banni a matsayin matarka, amma na yafi ma kwana. Wata tana son ta mutu a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, tana so ta mutu akwai igiyar aure tsakanin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin akwai wata daraja babba a ce mace ta mutu a gidan annabi, saboda annabi dai kowa ya tabbata da dan aljanna ne shi. Sannan kuma ya tabbata cewar mutum yana tare da matar shi ne a gidan aljanna. Mun yi imani da cewar a gidan aljanna annabi ya fi gidan kowa daraja. So ko ki wayi gari a cikin gidan aljannar annabi, ai ya fi ki wayi gari a cikin gidan aljannar wani. Shi yasa idan misali yan shi'a suna magana guda ɗaya zuwa biyu, za su ce maka Nana Aisha ta fi kowa girman matsayi a aljanna. Au Nana Fatima kai. Za su kafa maka hadisi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita ce shugabar mataye na aljanna, kuma ma mun yarda da wannan, ba ma inkari. To amma inda za ka gama da shi shine ka ce to ni dai ni na yi imani da Sayyidina Aliyu dan aljanna ne, ba na inkarin wannan. Wanda yake da inkarin Sayyidina Ali dan aljanna ne ma a fahimtar mu kafiri ne shi. Sannan na yi imani da Fadimatu ɗar aljanna ce, duk wanda yake da inkarin bayar aljanna ba ce shi ɗin ma wannan ya kafirta ƙarara. Sannan kuma na yi imani da annabi cewa ɗan aljanna ne. Sannan na yi imani da matan annabi dukansu ‘yan aljanna ne. Shi ma dole zai ce maka ya yarda annabi ɗan aljanna ne. Kun gane ko? Sai ka ce to a Sayyidina Aliyu ɗan aljanna, annabi ɗan aljanna, duka ga su a cikin aljanna. Sai ka tambaye shi da annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali a gidan aljanna wane ne fi girman matsayi? Duk rashin kunyar dan shi ya ce ma gidan aljanna annabi yana gaba. Dole ne kawai. Sai to ka yadda gidan sayyidina a manzo Allah sallallahu yana gaba da na Sayyidina Ali? Ce eh. Sai ce na Fadimatu matar waye? Zai ce maka ba ta Sayyidina Ali. Sai ka ce to na Fadimatu ita kuma a wani gida take a gidan aljanna? Sai ce tana gidan Sayyidina Ali. Sai ce to su kuma matan annabi su kuma suna wani gida ne a gidan aljanna? Sai suna gidan annabi. Sai ka ce to ka ce dama wancan gidan ya fi wancan girma, da wanda yake gidan State Government House Sakashin na nan Kaduna da wanda take Bila, da gidan Bila da Bila da Kaduna State House, menene, da Kaduna State Government House, wanne ne yafi girma? Duk a ce maka Bila ta fi girma. Wanda yake cikin wancan gidan ya fi wannan. Shi dan wannan gidan ma fata take mijinta ya zama shugaban kasa, ita ma ta koma Bila, ko ba haka ba ne? To sai dai kuma a nan kuma sai ya ce maka to ai matan annabi ma ba yan aljanna ba ne. Zai gaya ma wannan kalmar, sai ce ba yan aljanna ba ne, ba ma Ahlul Bait ba ne su. Zai ce ma sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Haka zo.